Suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma idan an tuna, rana ce da muke karatu a cikin littafin Al'ikidul Farid na Ibnu Abdurrabbihi Al'andalusi. Kuma idan ba a manta ba, akwai satuttuka da ba mu samu daman yin karatun ba saboda ruwan sama. In kuma an tuna sosai, za a gane cewa duk da gashi an ɗauke wuta, kun san an ce wai kamar ana maganan yajin aiki hadda a su masu wutar lantarki. To, wannan ƙasa tamu, muna fatan Allah ya gyara mana abubuwa, a mu iya gane matsalolinmu don mu magance su. Duk da haka, za mu ci gaba da karatun har lokacin da za a tada janareto. A baya mun fara magana akan abokan tafiyan masu mulki. Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun mafade. Har mun kai ga wurin da za mu fara magana akan maganar Ahnaf ibn Qais. Ya ce wa ƙala al-Ahnaf ibn Qaisin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الأحنف بن قيس: من فسدت بطانته كان كمن غص بالماء، ومن غص بالماء فلا مسغ له.
Fala masaga lahu. Wato al-Ahnaf ibn Qaisin ya ce man fasadat bitanatuhu, wanda duk abokanan hiransa, ina fata ana tare da mu, akwai wani sauti da yake fitowa, in ba a ji ne yasa ake tattaunawa, gara mu tsaya. To, ya ce man fasadat bitanatuhu, duk wanda abokanan hiransa, makusantansa suka lalace, to kana kaman gassa bilma'i, ya kasance kamar wanda ya ƙware ne da ruwa. An gane? Ya kasance kamar me? Wanda ya ƙware da ruwa. Ka san idan mutum yana cin abinci sai ya ƙware ko ya shaƙe, za a ce wato abinci ya shiga hanyar da ba tashi ba, ko ya tsaya a maƙogwaro, yanzu me zai nema? Ruwa. To shi wannan ruwan ya sha ya shaƙe, kaga matsala ta faru kenan. Ashe kenan wanda duk ya zama makusantan shi muyagu ne, to kama wanda ya shaƙe da ruwa ne. Wa man gassa bil ma'i fala masaga lahu. Duk wanda ya shaƙe da ruwa kuma, to bayi da abin da zai gusar masa da abin da ya shaƙar da shi. Kaga kenan sai ya ƙara mana bayani don mu gane, ya ce wa man kana hu thiqatuhu faqad utiya min ma'anihi. Duk wanda aka ce waɗanda ya amince da su su suka cuce shi, to an zo masa ta gurin da yake bai yi tsammani ba, gurin da ya aminta, a nan aka kama shi by surprise. Ku lura, ƙasar nan abin da yake faruwa da ita kenan. Waɗanda kuka amincewa su suke cin ku. Farkon wanda yake cin amanan Najeriya su ne waɗanda suka ce su 'yan siyasa ne, su elites ne, su malamai ne, su shugabanni ne, su sarakuna ne. Waɗannan idan suka kasa saituwa, to bayan da za a al'umma ta saitu. Ka je ka nemo mun wa zai saita. 'Yan siyasa, elites, malamai, sarakuna, shugabannin ƙungiyoyin farar hula, duka idan suka zama a cikinsu ka rasa wane ne ma zai kama, za ka kama ya kai ƙasar ga gaci, sai ka ga abu ya tsorata ka. Maganin ƙasar nan shine na farko tukun, shi talakan da yake amincewa waɗannan na sama, to shi ya fara shiga hayyacinsa tukun. Kada yunwa ta sa ka zub da mutuncinka, kada talauci ya sa ka yada kanka, kada rashi ya mai da kai mara hankali. Yaya za a yi a ɗauko taliya, ba leda ɗaya ba fa, a karya ledar taliya a ce wai an baka, wai daga hannun gwamnati aka baka wannan, kuma ka sa hannu ka karɓa? Rashin zuciyarka ya kai ƙarshe. Ba yanda za a yi ka ci nasara ta wannan hanyar. Ko da ike lissafi suka yi suka baka balas, daman an riga an baka deposit tun daga baya, an baka kafin alkalami tun daga baya. Lokacin da za ka yi zaɓe ai an baka wani abu. A ba da kai ake ba ai. To kai ba da kai ake ba, ranka ne. Ana magana da shi wanda ya sani ne, shi ya sani. Yaya za a yi a ce ba za ku yi zaɓe don kishin ƙasa ba, kuma ku ce kuna son ku samu shugabanni masu kishin ƙasa? Ba zai yiwu ba, tit for tat ne. To sannan su kuma malamai su gane cewa malanta ba sana'ar neman dukiya ba ce, ba sana'ar neman ka yi gogoriyo da masu mulki da 'yan siyasa da masu kuɗi ba ce. Sana'a ce ta koya wa mutane hanyar da za su rage sa ido a kan duniya. Dukkan annabawa ba su zo koyar da kwaɗayin duniya ba. Dukkan annabawa, ban cire maka guda ɗaya ba, babu annabin da ya zo koyar da kwaɗayin abin duniya, sai dai ya koyar da rage sa ido akan abin duniya domin a gyara zuci, domin a samu lahira. Su kuma 'yan boko su je su duba tarihi, za su ga cewa a kowace al'umma akwai wani reformer da ake samu daga cikin wayayyin cikin al'ummar, ya taso ya yi reforming ɗin al'ummar, wanda zai ginu akan manufa. Wannan kuma ya hada da 'yan siyasa. Dole ne 'yan siyasa su gane cewa demokuraɗiyya ba harka ce ta investment ba, ba harka ce ta ka sa kuɗinka ka sai 'yancin 'yan ƙasa ka yi abin da ka ga dama da shi ba, ba harka ce ta cewa kana da kuɗi da aka za ka sai al'ummar ƙasa ka ci riba ba. A'a, harka ce ta sadaukarwa, ta nema wa 'yan ƙasa 'yanci, ta ɗaga ƙasa ta yi gaba, ta je gaba. Na ji an ce ana yunkurin sa Najeriya a cikin G20 ne ko na? Ko ba ka ba ne? An je taron ko? To ai kaga ci gaba ne. Amma ka je ka ƙirga sauran waɗanda suke cikin G20 ɗin, akwai waɗanda suke kwana da yunwa? Akwai ƙasar da ba sa cin abinci, duk matalauta ne cikinta? Akwai ƙasar da ba ta da wutar lantarki a cikin G20 ɗin, wanda sai dai ku dinga cika kunne da janareto? Galibin 'yan Najeriya yanzu kunnen su baya ji sosai saboda ƙaran janareto. Haka sauran ƙasar suke. Su kuma waɗancan taro suka je aka, Amerika taro ta je aka sa ta a G20, Ingila, Faransa, Rasha, duk waɗannan sun je roƙo ne a sa su a ciki. Sun gina ƙasarsu ne. Saboda haka muna goyon bayan a shiga kowace ƙungiya ta ci gaban duniya a sa Najeriya a ciki, amma muna so Najeriya ta cancanci shiga, kar ya zama cewa an taimaka mata ne ko an ga ya kamata saboda siyasar kaza da kaza a yadda a sa ta. A'a, kawai ya zama na cewa mun cancanci kowane abu na ci gaba a yi da mu, saboda ƙasarmu tana ci gaba, saboda darajar kuɗinmu tana da ƙarfi.
Saboda akwai masana'antu a ƙasarmu, saboda 'yan ƙasa suna samun aikin yi, saboda ilimin ƙasarmu yana gogoriyo da sauran manya-manyan universities na duniya, saboda muna noma fiye da sauran ƙasashe, saboda ma'aikatunmu suna aiki, muna producing. Mu ba consumer nation ba ne, producing nation ce. To idan mun yi haka, to shikenan za mu ci gaba. Amma su wane ne za su yi haka? Elites da 'yan siyasa. In suka haɗu da karantarwar malamai mai gwaɓi, wacce take karantar da kishin ɗan adam, take karantar da kishin ƙasa, take karantar da imani na haƙiƙa, to a lokacin za ka samu ƙasa ta haɓaka, ta ci gaba. Wa ƙala al-Abbasu.
وقال العباس بن الأحنف: قلبي إلى ما ضرني دائي يكسر أحزاني وأوجاعي، كيف احتراسي من عدوي إذا كان عدوي بين أضلائي.
Qalbi ila ma darrani da'i yuksiru ahzani wa auja'i, kaifa ihtirasi min aduwi idha kana aduwi baina adla'i. Waƙa ce, waƙa yayi yake cewa kalbi ila ma darrani da'i, zuciyata tana gayyata ta zuwa ga abin da zai cutar da ni. Zuciyata na gayyata ta zuwa ga abin da zai cutar da ni. Yuksiru ahzani wa auja'i, sai zamana baƙin cikina da ciwona yana ƙaruwa. Sai ce to kaifa ihtirasi min aduwi, yaya zan samu kariya daga maƙiyina idza kana aduwi baina adla'i, in maƙiyina a cikin ƙirjina yake, zuciyata ita ce maƙiyata. Idan ka ɗauki wannan magana za ka kwatanta ta ne da halin da muke ciki a Najeriya. Maƙiyin Najeriya babba a cikin gida yake. 'Yan Najeriya su ne maƙiya Najeriya, su ne suke lalata Najeriya. Wane ne yake kwashe kuɗin Najeriya kuma ya je ya zauna yana roƙon IMF ta bashi bashi ya kawo wa Najeriya? Kaga ɗan Najeriya ne. Wane ne yake kwasan kuɗin Najeriya ya rasa inda zai je ya ɓoye kuɗin al'umma, ya kwashe ya rasa inda zai je ya ɓoye? Ɗan Najeriya ne. Wane ne yake ɗauke fayil sai an bashi wani abu sannan fayil ya motsa? Ɗan Najeriya ne. Wane ne ke ɗauke da makami yana kashe 'yan Najeriya? Ɗan Najeriya ne. Saboda haka matsalolin Najeriya a cikin gida suke. Daka in ka bari ya zama maƙiyinka na kusa da kai, to an gama da kai. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara, 'yan siyasanmu su gyara. Wanda ya san da gaske yake cikin 'yan siyasanmu, to lalle ne ya yi ƙoƙari ya zamana cewa ya nemo ire-irensa masu yi da gaske ya kawo kusa da su. Waƙala akaru.
وقال آخر: كنت من كربتي أفر إليه، فهم كربتي فأين الفرار؟
To kaji, kuntu min kurbati afirru ilaihim fahum kurbati fa aina alfiraru. Yace kuntu min kurbati, ni a bakin ciki na, afirru ilaihim, gunsu nake guduwa, in matsala ta same ni gurinsu ne ya kamata in je. To yanzu fahum kurbati, yanzu kuma su ne bakin ciki na, su ne matsalata. Fa ainal firaru, to ina wurin gudu? Waɗanda ya kamata su ceci Najeriya su ne suke cutar Najeriya. To ina ɗan Najeriya za shi? Ya tafi Libya ko ya tafi Turai ta barauniyar hanya? Ina za shi? Daka dole ne a zauna a gyara ƙasa domin ƙasa ta ci gaba. Adi ibn Zaid yana cewa:
وأول من سبق إلى هذا المعنى علي بن زيد في قوم للنعمان بن بشير للنعمان بن المنذر.
Ibn al-Munzir. Wato akwai gab da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ana raɗe raɗin zai zo ko ma ya zo, amma maganganu sun fi yawa a maganar zuwarsa a cikin ƙauyukan Larabawa. To a kudancin ƙasar Larabawa akwai daular Manazira, ana kiranta daular Hira. Wato daula ce wacce take a Furs, wato wajen ƙasar Iran da abin da ya su Afghanistan. Akwai daula mai ƙarfi wacce ita ce ɗaya daga cikin world powers guda biyu a da. Duniya ta samu powers, akwai waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji a duniya guda biyu, da daular Rumawa da daular Farisa. To ita su Manazira, daular Farisa ita ta kafa ƙwarya-ƙwaryar daula, ta kafa sarki a iyakarta da Larabawa domin ya tsare mata bala'in Larabawa waɗanda suke a warwatse, suke ɗauke da makami, suna tsara hanya, suna ƙwace kayan jama'a na 'yan kasuwa. Su kuma suna da kayan kasuwanci da yake wucewa ta wajen. To don su sama wa kansu tsaro, sai suka gaba abin da za su yi, sai su samar da mai mulki a cikin Larabawa wanda zai zama yana musu biyayya. Saboda alaƙarsu da Larabawa, sai ya zama suna da sakatare a fadar Kisra wanda yake rubuta bayanan Larabawa in za a aika wasiƙa zuwa ga Larabawa, ko kuma in wasiƙa ta zo daga Larabawa ko wani bayani na Larabawa, shi za a tuntuɓa. To a wannan lokaci sai aka naɗa Adi ibn Zaid. Shi kuma Adi ibn Zaid a lokacinsa ake ƙoƙarin kafa sabon sarki na Manazira. Ana sarkinsu ya mutu, ana jayayya a cikin 'ya'yan shi wa za a bawa. To Nu'man ibn al-Munzir abokinsa ne, da aka sai ya bada, ya ce a ɗauki Nu'man ibn Munzir. Ya yi amfani da kusancinsa da Kisra, ya yi influencing zaɓen, sai aka zaɓi Nu'man ibn Munzir. To shi Nu'man ibn Munzir sai ya zama na cewa duk lokacin da suka haɗu da Adi ibn Zaid, sai Adi ya dinga masa irin daga kai, jiji da kai, yana nuna ni na naɗa ka sarki. To shi kuma yana jin haushin wannan, da aka sai ya shirya yadda za a kashe shi. Aka kashe Adi ibn Zaid. To shi Adi ibn Zaid yana da ɗa kuma mai suna Zaidu. Da aka sai Kisra ya bashi wannan matsayin, shi kuma sai ya amfani da wannan matsayin na kusanci da Kisra, da ya lura da Kisra ɗin mai son mata ne da shaye-shaye, sai ya zauna a gabansa yana gaya masa, ai kai baka iya zaɓen mata ba, duk matanka daga Turkawa sai Fursawa, ba Balarabiya. Sai ce, a to ina ruwana da Balarabiya, kyau ne ma da Laraba. Ya ce ai akwai kyawawa cikinsu. Nu'umanu yana da 'ya'ya mata kyawawa. Sai ce to ya za a yi? Sai ce ka rubuta masa takarda, ai kai ne mai gidan shi, ka ce ya aiko da wa'annan 'ya'yan nasa su zo su yi hidima a fadarka, su zama bayinka. Kuma ya sani cewa Larabawa aure ma ba sa yi da ajam, sun rena duk wanda ba Balarabe ba, suna jin kansu, da haka ba za su yadda da wannan ba. Kaga ya sa shi a tsaka mai wuya kenan, ko ya yadda ya kawo 'ya'yan shi Larabawa su zama, ya zama abin zance a cikinsu, su kyamace shi, baya mutunta al'adarsu, maƙiyansa su samu bakin magana, ko kuma ya ƙi yadda, yanzu matsayinsa a wajen Kisra ya yi ƙasa, Kisra na iya Cin mutuncinsa. Don haka da aka rubuto masa takarda, Nu'man ya ƙi yadda. Wato ya nuna cewa shi ba zai yadda ba. Sai ya tashi ya tafi da kansa Madiyan, headquarter Farisa. Ya je kai kan shi ga Kisra don ya ba da haƙuri. Shi kuma Kisra zuciya ta ci shi da zigar wayannan 'yan fadan nashi, sai ya kama Nu'man ya tsare shi. Ƙarshe dai ya kashe shi kisan wulaƙanci. Wannan ya sa aka samu kiranye-kiranye daga Larabawa cewa sai an ɗau fansa. To sai aka ji labarin ashe daman ya haɗa makami ya ajiye da yana da niyan yayyaki. Da aka ɗebi makamin aka kai wajen Hani ibn Mas'ud, shugaban wata ƙabila. In takaita ma bayani, sai da wannan ya kai ga aka yi mummunan yaƙi tsakanin Furs da Larabawa. Shine yaƙin da ake kiran shi Ziƙar, wanda Larabawa suka ci nasara akan sojojin Furs. Kuma dama yana daga cikin alamun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda aka yi yaɗawa a wannan lokaci. To a lokacin shi Addi ibn Zaid yana shugaba, yana sakatare a fadar Kisra. To shine ya rubuta wannan baitin. To shine ya ce wa awwalu man sabaqa ila hadha ma'ana Addi ibn Zaid. Wato wanda ya fara faɗan wannan ma'ana shine Addiyu dan Zaid, fi qaulihi lin Nu'man ibn al-Munzir, a lokacin da yake faɗa akan Nu'man dan Munzir, sarkin da na gaya maka shine hanyar naɗa shi. Yace law bi ghairil ma'i halqi sharika, da dai a ce ba da ruwa bane maƙogwaro na ya shaƙe, kuntu kal gassani bil ma'i i'tisari. Wato sai in zama kaman wanda ya makure da abin da ba ruwa ba, zai sha ruwa ya samu sauƙi. Wato ya faɗi wannan ne akan ga Nu'umanun da yake makusanci a gare shi, Nu'umanun da shi ne ya tsaya ya ɗora shi, yau gashi shi ne yake nema ya ci masa mutunci. To shi ne ya faɗi wannan baiti. To kaga ba sabon abu ba ne kenan, ku naɗa mutum a matsayi ya ci amanar ku. Kuma haka ake a siyasar Najeriya. Duk wanda ya hau mulki a siyasar Najeriya, galibi amanar talaka yake fara ci. Za mu yi magana akan a matsayin shugaba da talaka nan gaba kaɗan. Waƙalar akar.
وقال آخر: إلى الماء يسعى من يغوص بريقه، فقل أين يسعى من يغوص بماء؟
Ilal ma'i yas'a man yagussu biriqihi, wanda ya shaƙe da yawunsa. Kana magana sai ka ji ka shaƙe kana tari, me za ka ɗauka? Ruwa za ka ɗauka. Sai ce ilal ma'i yas'a man yagussu biriqihi. Wato faƙul aina yas'a man yagussu bima'in. To gaya mun, wanda kuma ya shaƙe da ruwa ina za shi? Yanzu mu mun shaƙe da ruwa, me za mu sha? Bi ma'ana ƙasashen duniya suna ɗauko shugabannin dimokuraɗiyya ne su ci gaba. Mu kuma mun ɗauko shugabannin dimokuraɗiyyan su ne matsalar mu. Ba haka ba? Muna ta magana a baya, mun yi ta magana tun ba a fahimtar mu muke yi. Muna cewa lokaci na ƙurewa. Wanda ya hau mulki, bal ba wanda ya hau mulki ba, duk wanda ya zo duniya, to ranar da ya shigo duniyan nan lokacinsa ya ƙare, don lokacin bai da yawa.
Domin alwaktu anfasun la ta'udu, lokaci ba wani abu bane illa numfashin da bai dawowa. Duk lokacin da kake gani numfashi ne kake yi, numfashin nan ba mai dawowa fa, kowane numfashi ya tafi ya tafi kenan har abada. Don haka 'yan uwa mu sani lokaci na tafiya. To tun ana gobe za a rantsar, yanzu gashi ana maganan kwana 100, ana kuma gobe za a yi shari'a, za a ƙare shari'a ko za a yanke hukunci. Masana har sun san hukuncin da za a yanke. Duk wanda yake Najeriya, wanda yake ya san abin da yake, ya san hukuncin da za a yanke gobe. Na? Kai ma ka sani ko? To ka gani ko? So da haka ba wani abu bane. Yanzu maganar ita ce na'am? Ban ji ba. Ka bari sai gobe zan baka ansa. Yawwa. Amma ba zan baka ansa yanzu ba, ba a preempting din judgment. Na'am?
Kuna zaton shari'an za ta yi yadda kuke gani.
Ana zaton wuta a makera za ta tashi a masaka. To wannan ba za mu ce komai ba sai an yi. Kar ku yi preempting din shari'a, ba a preempting din judgment, ba a faɗan wani abu akan hukuncin kotu sai ta yi. Ku yi shiru, ku yi haƙuri, gobe na zuwa. Shikenan magana ta ƙare. Amma dai mu mun san abin da in Allah da shi ne zai faru, ba wani abu a ciki. Allah ya sa mu dace. To yanzu abin da ya rage mana a ƙasar nan 'yan uwa shine, ina fata ana tare da mu, ina fata ana tare da mu. Abin da ya rage mana a ƙasar nan shine mu daure mu gaya wa junanmu gaskiya. Najeriya tana buƙatar total reform gaba ɗaya, ko ina yana buƙatar a gyara shi, a yi wa ƙasar overhaul, a gyara 'yan ƙasa, kowa ya san abin da ya kamata ya yi. Sai kuma ya ce,
وقال عمرو بن العاص: لا سلطان إلا بالرجال، ولا رجال إلا بمال، ولا مال إلا بإمارة، ولا إمارة إلا بعدل.
Wato Amr ibn al-As yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai, ba manya can sama ba, kuma yana daga cikin waɗanda suka musulunta daga baya-baya, ba daga farko-farko sosai ba. Abokin Khalid ibn Walid ne. Khalid ibn Walid abokinsa ne Amr ibn al-As. To har ana ce masa rajulul aqdar, wato yana da ababen mamaki da dama. To ya taɓa zama a abin nan gwamna a Egypt, shine ma farkon gwamnan musulunci a Egypt, shine ma fatihu Misra. Shi yasa ma za a ga Misrawa da yawa suna da suna Amru. Akwai babban masallacinsa a can ana kiran shi Jami'u Amr ibn al-As. To shine yake faɗan tsarin yadda mulki yake. Ya ce la sultana illa bi rijalin, babu mulki bai samuwa, mulki bai zama sai da mazaje. Ba namiji ba ne wanda yake zuwa mulki don ya je ya kwaso dukiyar al'umma. Ba namiji ba ne wanda yake zuwa mulki yake shiga jam'iyya don ya ci zaɓe, ba namiji ba ne wannan. Namiji shine wanda yake shiga mulki da manufa.
Manufar al'ummarsa. Namiji shine wanda yake iya mayar da babu ta zama jam'iyya ta ci mulki, ba wanda baya iya cin mulki sai da jam'iyya ba. Ha? Ka ji abin da na faɗa kuwa? Ba mazaje kenan. Alaga ta wala. Ka fahimta? Zan gaya ma misali. Lokacin da Asiya take warwatse, China, Mongolia, abin nan, Japan, duka suna warwatse, ba wata daula tabbatacciya da ta isa ta ce ita daula ce mai faɗi, mai girma, mai iko. An yi wani da ake kiransa Jimotin, wanda daga baya ya zama Genghis Khan. Hakanan ya tashi daga shi sai ƙannansa sai uwarsa. Ya ɗaukar wa kansa cewa bala'in Asiya na farko shine rashin daular Mughal. Mughal suna wawwatsa, suna yaƙi da junansu, sai da ya haɗa su gaba ɗaya a ƙarƙashinsa. Dalilin da ya sa ya zama Genghis Khan kenan, sai da ya yaƙi kusan 1/3 duniyan nan don kafa manufarsa. Akwai ire-irensu, reformers ne. Annabawa reformers ne. Ina fata kuna fahimta. Annabawa sun zo ne su gyara al'umma. Bambancinsu da ordinary reformers kamar irin su Mao Zedong shine su waɗannan suna reforming bil'adama ne akan aƙidar imani, waɗannan kuma suna reforming ɗan adam ne akan aƙidar social cohesion ko kuma nationalism ko kuma wani abu dai da suka yi imani da shi. To yanzu mu namu 'yan siyasan me suke so su cimma? Me suke so su cimma? Tara kuɗi? Wawure al'umma, ka zo ka kwashe kuɗin al'umma, ka zo ka sayi al'ummar, shine jarumtaka, shine birgewa? Ka sadaukarwa al'umma ka gina ta, shine burgewa. To shi yasa ya ce babu mulki sai da mazaje. Kaga irin shi Amr ibn al-As din, ai ya fara ne daga ordinary ɗan kasuwa mai kishin addini, ɗan kasuwa, daga nan har ya zama kwamandan sojojin abin nan ƙarƙashin Umar ɗan Khaddabi. Aka tura shi yankin Egypt, ya je kuma ya ci wurare da dama ba da makami ba, da sulhu, har ya zo ya zama gwamna. Shi yasa yake cewa babu mulki sai da mazaje. Yanzu abin da Najeriya take buƙata, mazaje waɗanda za su sadaukar da rayuwarsu don gina ƙasa. Sai ya ce wala rijala illa bi malin, babu kuma mazaje fa sai da kuɗi fa. To a nan kuma kada ka yadda ka ɗauki wato kuɗi ya zamana cewa ana nufin kowane irin kuɗi. Kuɗi baya zama kuɗi sai wanda yake halattacce, legitimate kuɗi ake magana a nan. Kuɗi wanda yake dokar da al'umma ta yadda halal ne wannan kuɗin. Amma ba kuɗin da duk makusantanka sun san kai ɓarawo ne, satan kuɗin al'umma kake yi ba. Ba kuɗin da na nesa da sun gano irin yadda kake kashewa sun san hawa wannan kuɗin a ce na halal ne. Kuɗin da za ka iya ba wa mutane ajiya su gane cewa kuɗin nan halal ne, bai kamata su ci amanar ka ba. Yau ƙasar nan babu irin wannan kuɗin da yawa, shi yasa babu masu riƙon amana a ƙasa. Ko ina ya lalace, idan ka zo da kuɗi gidanka kana tsoron a ina za ka ajiye.
Ɗanka yana harin ya saci kuɗinka, matarka tana harin ta kwashi kuɗinka, maƙocinka inda zai gani zai kwasa. In ka ɗauko mai gadi ka sa shi a kan dukiyarka, shi zai fara sacewa. In ka sa wani manaja a gidan gonanka, shi zai kwashe kuɗin gonar. In ka direban ka yana neman ka manta abin nan a cikin mota ya ɗauke. Kowa ya zama maciyin amana a ƙasa. So da haka sai an gyara irin wannan kuɗin, ba shi ake nufi ba. Wala mala illa bi imara, kuma ba a samun kuɗi a ƙasa illa bi imara, sai da development. Amr ibn al-As shekara 1400 ya faɗi wannan a baya, ya ce ba a samun kuɗi a ƙasa sai da development. In ka ga ƙasa ta kasa samun dukiya, ana ta cin bashi, ana ta wahalar da al'umma da sunan ba kuɗi a ƙasa, to abin da ya faru, babu development a ƙasa, babu ci gaban ƙasa. Development shi yake gina arzikin ƙasa. Ku tayar da masana'antun ƙasan nan ku gani, a ce ko ina ka je, kowace ƙaramar hukuma akwai wata ma'aikata da mutane suke aiki. Me za su zo yi a Abuja? Me yasa ake cika birane? Wani in ya tashi daga Abuja, in ya sauka a ƙauyensu, yana sauka sai ya sha Panadol Extra saboda girgizan hanya. Haka ne ko ba haka ba? Ba hanya. Kaga idan aka ce an gyara hanyoyi, na ƙauye zai yi noma ya fito da kayansa zuwa ƙaramar hukuma, headquarter ƙaramar hukuma, mutane su rayu a ƙauyukansu, su je su yi noma lami lafiya, shi ake nema. To ina za a samu kuɗi a ƙasa? Sai da me? Development. To shi kuma development abu ɗaya yake samar da shi. Sai Amr ibn al-As ya ce wala imarata illa bi adalin, kuma babu development, babu ci gaban ƙasa, ba a gina ƙasa sai da adalci. Ha? Ba mu da shi, adalci aka rasa. Sai an dawo an yi adalci, kuma shi adalci baya samuwa sai da abokin tafiyarsa. Menene abokin tafiyar adalci? Daidaito. Shi yasa ma za ka ga ana haɗa su, equity and justice, daidaito da me? Da adalci. A samar da daidaito, adalci zai samu. A samar da adalci, daidaito zai samu. To kaga abin da muke nema kenan yanzu. Me muke nema? Rijal. Ba za a samu rijal ɗin ba kuma sai da me? Mal. Muna neman mazaje, ba za a samu mazaje ba sai da kuɗi. Ba za a samu kuɗin nan ba kuma sai da ci gaban ƙasa. Ba za a samar da ci gaban ƙasa ba sai da adalci. Ashe babban abin da muke nema adalci. To duk wanda ya kasa yin adalci a gidan shi, ba zai iya yi akan titi ba. Ku fara adalci daga gidajenku. Kawa matarka adalci, kawa 'ya'yanka adalci, ka koya musu adalci, ka fito waje zaka ga adalci. Na'am.
وقالوا إنما السلطان بأصحابه كالبحر بأمواجه.
Wakalu, kuma suka ce, wato nan masana ne gaba ɗaya suke cewa innama sultanu bi ashabihi kal bahari bi amwajihi. Mai mulki in an kwatanta shi da makusantansa, kaman teku ne da igiyar ruwa. In ka samu teku, in babu igiyar ruwan da take kadawa, to tekun nan akwai matsala, ruwan baya karuwa kenan, to wata rana zai kafe. To haka mai mulki yake, sai yana da ministoci, sai yana da advisors, sai yana da abubuwa waɗanda za su riƙe masa mulkinsa, mutane da za su riƙe masa mulki. Kalu, suka ce laisa shay'un adarru bis sultani min sahibin yuhsinul qawla wala yuhsinul amala. Sai suka ce babu wani abu da yake cutar da mai mulki kamar makusancin da ya iya zance amma bai iya aiki ba.
Yau abin da ya cika Najeriya kenan, 'yan bokon da suka iya tsara rubutu. Wallahi idan aka tsara maka wani memo ɗin, in ka fara karantawa sai gabanka ya faɗi, saboda tsabar turancin da yake ciki. Sun iya tsara memo. Wallahi ko a fadar Tony Blair, a fadar Ingila, ba a iya tsara memo kamar yadda ake tsarawa a Najeriya. Ko a fadar Joe Biden, Biden yake ko na America ko, to ko a fadarsa ba a kai abin nan 'yan Najeriya iya tsara memo ba. Akwai turanci a Najeriya ba, musamman irin na takarda ɗin nan, irin na cewa idan an yi kaza za a yi kaza, da an yi kaza za a yi kaza, sai kaza, sai kaza, sai kazau kawai. Kudin jama'a sun tafi. In dai akan kuɗi ne, duk maganar turancin nan za a tafi. Ana ta yi, ana ta yi, kawai shi kenan. Da ka sai an dawo an gyara wannan, sai shugaba ya daure ya zaɓo waɗanda ba sa wannan dogon turancin, su ba wannan dogon turancin ne ya dame su ba, ya za a yi a gina ƙasa ne ya dame su. Ya za a yi a gina ƙasa ne ya dame su. Wala khaira fil qawli illa ma al fi'l. Kuma a magana fa ba alheri akan maganar da babu aiki a ciki. Idan kana so ka gane matsalar Najeriya, je ka ka nemo jam'iyyun nan masu rijista na Najeriya, kowace ka ɗauko manifesto ɗinta, ka zauna a nitsa ka karanta. Ba wata jam'iyya da ba ta da kishin ƙasa na gina Najeriya a manifesto ɗinta. Manifestos ɗin masu kyau ne. To amma a ina gizo ke saƙar? Mutanen ne 'yan ƙaulun ne bila amalin, magana ce babu aiki. Ka san sunan magana babu aiki? Kalamu masjid. Ka san kalamu masjid? Wato wani malami ne, wani limami ne a ƙasar Larabawa, yana wa'azi a masallaci, sai ya yi magana akan haɗin kai da kishin bil'adama. Ya ce musulunci bai yadda da racism, kyamar jinsin mutane ba. A ce wai balarabe ba zai auri bakar fata ba, bakin fata ba zai auri balarabiya ba, ɗan China ba zai auri 'yar Indiya ba. Ina kuka samo wannan? Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Yayi wa'azi mai kyau. Malamin nan da yake wa'azi yana da 'ya'ya mata guda biyu sun isa aure, har sun kusa wucewa. A gaban shi waɗanda yake wa wa'azi akwai baƙaƙen fata guda biyu waɗanda sun san komai nashi, su ne manyan ɗalibansa. Ana gama wa'azi da aka yi sallah, sai suka je suka yi mitin, suka ce gaskiya ya kamata mu je mu samu malam, wa'azin nan nashi ne yau a aikata shi a aikace. Kai ka auri babbar, ni in auri karamar. Ya ce wallahi ka yi daidai, mu je. Suka je suka yi sallama ma malam, aka kawo kujera, aka kawo shayi, suka fara kurban shayi. Suka ce akramakallahu, yau wa'azi yayi kyau. Ya ce alhamdulillah, masha Allah. Ce da ana irin wannan wa'azi da duniya za ta zauna lafiya. Ce alhamdulillah, tabarakallah. Ce don haka mu muna so ma mu fara aiki da wa'azin nan tun daga yau. Ce barakallahu fikum. Da haka yanzu mun zo, ‘ya'yanka ɗin nan guda biyu ka ba wa wannan ɗaya, ni ka ban ɗaya. Ce subhanallah, haza kalamu masjid bas. Ai wannan maganar masallaci ne, a nan ta tsaya. Ka fahimta? To wannan shine matsalar Najeriya, ita ce ma matsalar duniya, ai ta magana babu aiki. Da haka sai an dawo an gyara wannan, babu alheri a cikin maganar da babu aiki.
Wala fil mali illa ma aljud. Babu alheri a cikin dukiyar da babu kyauta. Yana daga cikin matsalar Najeriya, balle yanzu ɗinnan da abubuwa suka yi tsada, mutane ba sa iya fitar da kuɗi su yi wani abu na kyauta ko na sadaka. Kar kuma wani ya ce to yau fa Malam Nura kila ba wani kila. Wala fi sidiki illa ma alwafa'i, ko kuma gaskiyar da ba a cikawa, ba cika alkawari, ka ce kai mai gaskiya ne, ba zai yi ba. Wala fil fiqihi illa ma alwara'i, kuma haka nan fiqihu, fahimtar addini, babu tsantseni, babu ba alheri a ciki. A ce ga malami masanin addini amma baya tsantseni, yana iya roƙon wannan, yana iya kallon aljihun wannan, yana iya a'a. Shi wannan shi ya ɓata malanta a Najeriya. Sannan wala fi sadaqati illa ma'a husnin niyya, babu alheri a sadaka sai da kyakkyawan niyya. Wala fil hayati illa ma'a sihhati, hakanan rayuwa ba ta da amfani, ba alheri a cikinta in ba lafiya. To duk ƙasar da kaga tana so ta ci gaba, al'ummar ta su ci gaba, za ka ga ba ta wasa da kiwon lafiya. Sai ka dawo Najeriya, wata nawa aka yi likitoci masu ƙwarewa suna yajin aiki? Me yasa suke yajin aiki? Saboda ba a damu da kiwon lafiya ba. Me yasa ba a damu da kiwon lafiya ba? Saboda an buɗe wa wasu ƙofa suna kula da kiwon lafiyarsu fiye da kima da kuɗin gwamnati. Yanzu duk wanda ya kai darekta kuma wanda ake yi da shi a ma'aikatarsa zuwa darekta general, idan ba yi da lafiya a ina yake jinya? A waje, a Germany, a America, a Ingila, a Dubai, a Egypt, a India, a nan yake jinya. To amma bayan ritaya da shekara ɗaya yana iya zuwa can? To da ya yake iya zuwa? A kuɗin gwamnati yake zuwa. Don me za a ware mutanen da ba su kai kashi 20 cikin 100 ba su dinga kiwon lafiya a cikin aljihun gwamnati, sauran kashi 80 bisa 100 suna zaune malaria tana kashe su? A gyara asibitocin ƙasa sai ƙasa ta ci gaba. Kalu suka ce,
قالوا إن السلطان إذا كان صالحا ووزراؤه سوء من
Wa wuzara'uhu wuzara a su'in. Da karatun naka ya fara kyau, ko ka gaji ne? In ma baka gaji ba, sun ce lokaci yayi. Allah ya sa mu dace. Liman amana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض